Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 10. Sai su nage su koya da kansu, shi ma ba da iyawa aka haife shi ba. Suleiman, ka fita maganar nan, ba hurumin ka ba ne ba. Ta juya ta yi tafiyarta. Anas ya zaro ido, Suleiman ya kalle su yana murmushi. Ku ƙyale ta, zan lallaɓe ta, za su shirya. Please try your best, dan Allah. Sadiq ya faɗa tana wucewa, Anwar ya ƙaraso. Yaya? Anas ya dankara masa rara ya gaba kawai. Hankalinsa ya ƙara tashi jin ba wata nasara. Amma Suleiman ɗin ya masa alƙawarin zai shawo kanta. Hankalin kowa a tashi yake cikin department ɗin. Ganin da gaske Anwar yake ba zai koya ma kowa ba matuƙar bai shirya da Bilkisu ba. Ya daina ma kowa dariya tun Sadiq na ɗaukar abin wasa har suka ga lallai da gasken gaske yake fa. Ba wanda ke iya tunkararsa, idanunsa cikin fesin kab yake shigowa, yana rubuta jarabawar za a neme shi a rasa. Course ɗin ana shan wahalar su, Bilkisu kuwa tuni ta sadakas idan tana ta exam 3, exam 3 tun 7 take shiga library, sallah kawai ke fiddo da ita. A cewar ta, in ka ji maraya rago. Bai taɓa tunanin Bilkisu za ta yi wannan zuciyar ba, yana tunanin yadda ta saba da tutorial ɗinsa ba za ta taɓa karatu babu shi ba. Sun samu interval na kwana ɗaya, da maraice tana class tana karatu Suleiman ya zo. Suka fara karatun tare, wani wuri ya ɗan kakare masu. Ya murmushi, kin ga da kin huce da duk wannan wahalar ba mu sha ta ba, gashi kin ja ma kowa. Anwar, Suleiman, ka kasa ganewa, na faɗa maka wallahi ko sunan Anwar bana son in ji ana faɗa. Saboda me? Ni baki yi min adalci ba wallahi, sai nake ganin kamar bani da kima ko mutunci a idonki. Tunda ya baki haƙuri, ni ma na baki sai ki. Yaushe bani haƙuri? Wallahi bai bani haƙuri ba. Mutane nawa ya aiko miki? To ai mutane kace shi in personal bai zo ba, ta yaya zan san cewar ya gane kuskurensa? Yanzu idan ya zo da kansa ya baki haƙuri zaki haƙura? Ku koma normal? Ta yi shiru. Me yasa Suleiman zai sanya ta kwana ne? Kin ji, dan Allah ina son Anwar ya ci albarkaci na, ki yi haƙuri. Kin ga yanzu idan ya ɗauki hannunsa ga kowa, tabbas an samu matsala kuma ke ce sila. Ni? Ya yi murmushi. Ki yi haƙuri Bilkisu, yanzu dai, dan Allah ki yi haƙuri. Ya gama ɗaure ta ta ko'ina, ta fi mintuna 4 bata ce komai ba. Ya ƙara kallonta, ni za ki yi wannan alfarmar ba kowa ba, ki yi haƙuri. Ƙwalla suka zuba mata, ta mayar da su da ƙarfin tsiya sannan ta ce, shikenan ya wuce. Ya zaburo, kin haƙura? I, amma ka sani saboda kai. Na sani wallahi, na sani Bilkisu. Na gode, na gode. Word cannot express my gratitude. Suka jero tare ya raka ta har bakin gida sannan ya tafi. Hostel ya yi matsinke kamar daga sama suka gan shi. Karan farko da ya taɓa zuwa ɗakin su. Anwar na kishingiɗe ko da Suleiman ma ɗin ya shigo ya mai da ido ya rufe kunnensa riƙe da earpiece. Ba wani music da ya kunna, duk yana jin su. Sadiq ya faɗaɗa murmushi, wannan babban bako ne, sannu da zuwa Suleiman. Ya ce yauwa tare da miƙa ma kowa hannu banda Anwar. Ya kalli Sadiq, mu je in ganka. Suka fita tare. Anas ya kai ma Anwar duka, amma kai ɗan iska ne wallahi. Yaron nan ya shigo don wulaƙanci shine ka rufe ido don ubanka. Ya ja tsoki kawai. Ya kalli Sadiq. Na shawo kan mutuniyarku, ta haƙura, ta ce komai ya wuce, sai ka faɗa wa Anwar ɗin saboda ka san. Ya riƙo hannunsa duka biyu. Ka ce wallahi. Ya murmushi, wallahi kuwa, amma Suleiman mun gode, Allah ya bar zumunci. Dama ina ta zulumi ranar Juma'a da za a yi economics, gashi ya yi buris da kowa. Ya miƙa mashi hannu suka ƙara gaisawa sannan ya ce mun gode fa, bari na je na mashi albishir. Ya koma ɗaki da sauri. Kallo ya yi ma Sadiq ya watsar. Ni kake yi ma wannan ɗan iskan kallon? To Suleiman zuwa ya faɗa mana ya shawo kan Bilkisu. Ta ce ta haƙura za ku koma normal. Zumbur ya miƙe, are you serious? Ya galla mashi harara, na ban sani ba, kaga wulaƙancin da kai mishi da ya zo ko kallo. Forget about that please. Ta haƙura? Anas ya ja dogon tsoki, sai ka je ka faɗa mata ka kusa mutuwa. Ya ƙirƙire da dariya, a'a ka manta mutuwar nai. Imana, kuna ta wahalar da kanku a banza. We are just friends. Friends Joe, what are you talking about? Ai maganin sa Bilkisu, ni fa yarinyar ta bala'in burge ni, wallahi ta nuna mashi ita ɗin ta daban ce. Anas ya faɗa yana ƙara doka mashi harara. Ya limshe ido ya koma ta baya ya kwanta. Ku yau kuka san Bilkisu ta daban ce ko? Duk suka dunkule hannu suka kai mashi duka. Sadiq ya ce asirinka da ya tonu munafiki. Ya ƙara bushewa da dariya. Wace gari suna da exam 3, ƙarfe 2 ta fito library jikin wata bishiya bisa kujera ta kira Suleiman. Hello, ka shigo? I, kina ina ne? Ina wajen library. Wallahi na kasa gane wannan last part ɗin. Zo kaman dalla dalla please. Okay, ina zuwa. Ashe tun ƙarfe 9 suna tare da Anwar yana koya masa a class. Ya kalle shi cikin kosawa, yaya? Dariya yi kafin ya ce, last part ɗin nan ne bata gane ba, take so na nuna, tashi mu je. Ya miƙe. Anas ya kalle shi, dan uwarka mu kuma fa. Ya dalla mishi harara, ku gane, yayi waje. Daga nesa ta hango su ta yi saurin ɓoyewa bayan bishiya, sannan ta saka wayar ta airplane mode.
Tana kallon su sai Safa da Marwa suke yi, amma ta ɓoye. Har kusan 3 saura kwata sannan ta hango su sun yi hanyar class ɗin da za su yi jarabawar. Watan Suleiman kiran shi ko? Ta buga tsoki. Lokacin da ta isa har sun zauna, invigilators sun zo. Ta shiga, idon sana kanta. Ko da wasa ba tare ta kalli inda yake ba, Suleiman na bayansa. Idan gyara alamar ta zauna, sai kawai ta wuce kamar bata lura ba. Ana gama jarabawa ta yi saurin submitting ta bar shiyar. Suleiman na fitowa ya kamo hannunsa, "Kaga ta tafi ko?" Murmushi kawai yayi. Abu kamar wasa har saura exam uku su gama, amma bata yarda sun haɗu ba. Ya samu Suleiman kamar zai mishi kuka, ya ce shi fa bai gane ba. Dole ya same ta ya ce dan Allah ta yi haƙuri ta saurare shi. Ta sha mar, au, ni zan same shi ba shine zai zo ya ban haƙuri ba? Oh to, ki yi haƙuri zai zo. Ta wuce abinta ta bar shi wurin saboda ya ma bata haushi. Suna rabuwa ya kira Anwar ɗin, ya ce ta ce shi bai da bakin bata haƙuri ne? Gabansa ya faɗi, anya zai iya tunkarar ta yanzu kam? Har ga Allah tsoronta ma yake ji. Haka ya kwana da darce, ko barci kirki ya kasa yi. Da ya tuna sai ya yi firgigi ya tashi zumbur. Jarabawar ta safe ce, farar shirt ya saka mai kwala, tana da ratsin ja. Da farin jeans sai jar facing cap. Agogon hannunsa ƙirar Rado baƙa. Ya rufe ido da makekin glass ɗinsa baƙi. Anwar akwai kyau da iya wanka. Ba abin da gabansa ke yi sai faɗuwa. Anya zai iya mata magana? Duk inda ya gitta sai an kalle shi. Yawon ku iyakar wanka sai kamshi ke tashi. Yana tsaye jikin taga ya hango ta sun taho tare da su Aisha, sai faman dariya suke. Ya buɗe littafi kamar yana karatu, amma ita kawai yake kallo. Tana matsowa ƙirjinsa na bugawa. Kafin ta iso har invigilators sun iso. Dole ya shiga hall ɗin ya zauna. Yana zama ta zo za ta wuce, ya sa ƙafa tun daga nesa. Ta hango abin da sai kawai ta yi ɗayan layin. Ya riga ta fitowa, banda faɗuwar gaba har ƴar kyarma ya fara lokacin da ya hango tana fitowa. Ta tsugunna gaban Helen tana faɗin, "Duba mu wannan, shin su ne characteristics ɗin wannan?" Kamar daga sama ta ce, ya ce, "Bilkisu." Gabanta ya bada ras. Magana ta makale mata, ya ƙara kiranta a hankali yana tsaye bayanta. "Bilkisu."
Kaduna Rigasa. Ranta a ɓace amma sam hankalinsa baya kanta. Sauri sauri yake yi, dama tun da ya iso an shigo mata da tsarabin da ya yi. Gabanta ya faɗi, wannan rawar kafar ta mecece? Ta daure da ɓoye fushinta kafin ta ce, "Wai lafiyar ka kuwa? Yau ka dawo sai yanzu ka shigo nan kuma kana ta wani sauri sauri." Nan nan guiltiness ya kama shi, ya fara yan kame kame. Nan nan ta gano bakin zaren, ta yi murmushi. Kowa da gajiya hala. Ya ƙaƙaro murmushi, gajiyar ma ce gaskiya. Gaskiya ne. Ta miƙe, "Mu kwana lafiya, ka je ka huta." Wuf shi ma ya miƙe, daman jira yake yi, ya yi waje, yana faɗin, "Allah ya tashe mu lafiya." Ta bi shi da ido kawai, lalle namiji akala ne. Ta kuta za ka gane kuranka, ka gama kwanakin ka dawo, amma zan je in ga kalar wainar da ake toyawa. Ummi na da tsawo kuma doguwa ce, ta fi Amira, ita kuwa Amira irin ɗan jikin nan gare ta mai kyau da tsari. Kallo kallo ɗaya kai ka ce Ummi ke da yara biyu ba ita ba. Tana gyara jikinta don ko tsakanin Ahmad da Almustapha shekara 5 ne. Ta ba shi kamar mintuna 40 kafin ta saka baƙar jallabiya matsatsa ta bi jikinta da turaren da ya fi so ta nufi sashensa don ta san yanzu suna can. Ta danna ƙararrawa, Ummin ce ta zo ta ɗan leƙa, ta kalle shi tare da yin ‘yan dariya. Yaya Amira ce. "Ƙwaya buɗe," ya faɗa yana kishingiɗe yana shan kankana.
Ummi na sanye da dogon wando jeans, ya matse ta da ‘yar matsatsar riga. Kanta ba kallabi, ta yi kitso shuku wanda ta ɗaure da ƙaton ribbon saboda ƙarancin gashi. Ta kalli Ummin sama da ƙasa sannan ta ɗan yi murmushi. "Sorry for the disturbance, please." La ba komi, ƙaraso ciki. Ya tashi zaune yana ‘yar dariya. "Amira yaya?" Ta yi ‘yar dariya. "Zuwa ne in ji ko ka siyo min book ɗin nan kuwa? Ɗazu na mance in tambaye ka." "Oh yes, yana mota. Bari na ɗauko maki." Ya yunƙura. "A'a, bar shi, kawo key ɗin na ɗauko, yana ta wajen ina." Wurin mai tuƙin jikin ƙofa, yana nan. Ummi, ɗauko key ɗin. Ta miƙe. Ya ƙura mata ido, yana son ta yi shigar doguwar riga. Wannan ƙamshin zuwa aka yi a yi min ƙwalela ne? "Good and fine," ta ce cikin zuciya. Sannan ta murmushi ta ce, kawai. Kin ji? Gobe zan je kasuwa don Allah da safe, ba daɗewa zan yi ba. Zan biya gidan Salma." "Me ake yi gidan Salmar?" Ta ɗan yi mishi war da ido. "Zumunci." Duk sai diriri ce. Ni zan kai ki ko? Ta ɗan ƙara farar da ido tare da ‘yar dariya. "Lokacin da zan fita bana tunanin ka tashi. 'Cause by 8 nake son zuwa kasuwa, kuma kai ba ma abocin son zuwa kasuwa bane. Zan bi ki please." Saura kaɗan ta tuntsire da dariya. Yanayin yadda ya magana, ta ɗan yi murmushi. Ummi ce ta fito da key, ta miƙe, "Bari na ɗauko book ɗin." Ya bi ta da ido, Ummi ta danƙara mashi harara, amma san bai lura ba. Buɗe ta barin ƙofar tana dawowa, bata shigo ba. Ta tsaya bakin ƙofa, "Ga key ɗin, Ummi." Wuf ya miƙe, "Bari na karɓo." Tana daga waje ya haɗa da key ɗin da hannun ya riƙe. "In fito goben mu je?" "No, kaga Ummi za ta ji haushi, ka yi haƙuri. Ka ba ta full time ɗinta don nema turn ɗina." Ya murza hannun da ƙarfi, ta yi ‘yar ƙara, ya dawo yana dariya. Ummi kamar za ta fashe amma ta daure ta cije, duk da haka sai da ya ɗan ja Ya ɗan ga canji, amma sai kawai ya share. Boutique ta tafi ta siyo da tsatsin English wear sabbi har da three quarters, wando da skirt da crazy jeans. Har ta dawo wajen 11 bai fito ba. Ta faɗa wanka, yara sun tafi Islamiyya ta fis. Ta kulle ƙofar ciki, ta bar mai aikin ta kicin, tana fita ta koma baya. Amira na da gashi sosai, kanta ƙananan kalaba ne, duk sun zubo bisa ka bayanta. Wani sky blue crazy ta saka da wata crazy riga mai hannu ɗaya, nononta kawai rigar ta rufe, kasanta kuma baza ce, ta cikin bazar kana hango cibinta. Kamshi kawai ke tashi gidan. 12 saura ya fito, motar ta kawai ya gani ya san ta dawo. Ya nufi ɓangaren nata don a gaisa. Tana jin motsinsa ta ruga ɗaki ta dawo riƙe da littafi kamar mai karatu. Ita a dole bata ji shigowarsa ba. Mutuwar tsaye ya kusa sarƙewa da miyau, sai kawai ta ji yana tari. Ta ɗago kai da sauri irin ta razana ɗin nan. Federal University Dutsen Ma. Ta kasa dawowa ta amsa, jikinta ya fara ƙyarkyarma. Helen ta kalle ta, "Anwar na miki magana fa." A hankali ta juya kamar mai ciwon wuya. Idanunsa cikin gilas yana ɗan murmushi. "Minti 2," ya faɗa kafin ya juya ya fara tafiya can nesa wurin fakin motoci. Ta miƙe, jikinta duk ya mutu, ta bi bayansa. Jingina ya da mota, hannuwansa duka cikin aljihu, ya ƙura mata ido. Kanta a ƙasa ta ƙaraso, fuskar ta babu yabo balle fallasa. Ta kasa magana. Ya ƙara nutsar da idanunsa gare ta, ya ce, "Ranki ya daɗe, ya exam ɗin?" Ta ɗan yi murmushi kaɗan. "Alhamdulillah, ina kwana?" "Lafiya lau. Na yi a baki haƙuri, kina ta ba mutane wahala, kin ce dole sai na zo da kaina, to gani na zo." Ta ƙara ƙasa da kai tana murmushi. "Ban taɓa tunanin zaki fushi haka da ni ba ko kaɗan." Ta yi shiru dai. "Har kiran ki ne da sallah without knowing you deleting my number. Shikenan dai ya wuce," ta faɗa a hankali. "Kin tabbatar ya wuce?" "Eh, mun shirya." Sai kawai ta yi ‘yar dariya saboda yanda ya tambayar kamar wani ƙaramin yaro. Ya fuskar da kallo. Ji yake yi kamar ya kama ta ya rungume, ya murmushi. "Kin ji mun shirya yanzu ko?" "Eh, to na gode. Zan kiyaye daga yau, Allah ya ƙara baki haƙuri. Shikenan ko?" "Mm," ta ce a taƙaice. "Ina za ki je yanzu?" "Gida zan tafi." "To mu je na raka ki." "A'a, bar shi kawai, na gode." Ta katse shi tare da yin gaba abinta. Ya bi ta da kallo, baya so ta tafi ko kaɗan. Ya hura iska. Na wawo, yarinyar nan miskila ce ta ƙarshe. Wani sanyi zuciyarta ke yi mata, tana zuwa ɗaki ta faɗa bisa katifa ta rungume filo, ta mai da idanu ta rufe a hankali. Sa'ana suka bushe da dariya, ya cire gilas yana hararar su. Helen na bayan su tana so ta ji yadda aka yi. "Munafiki, sai ka ce yau neman shiri za ka yi, shi ya sanya tun ƙarfe 5 ka yi wanka kana faman shiri." Ya ja guntun tsoki, suka jera suna tafiya. Ya kalli Helen ɗin da ke ƙoƙarin jerawa da su, ya ce, "Ke kuma lafiya kike faman bin mu?" Kamar za ta nutse don kunya, ta juya kawai ta koma. Sadiq ya harare shi, "Wallahi ka daina dizga mutane haka, Anwar." Ya maida gilas ɗin a idonsa, "In ba gulma ba, uban wa za ta yi cikin mu? Ka san tun ɗazu ina tsaye da Bilkisu, hankalinta na nan. Ka yi mamaki ne?" In ji Anas. "Waye bai san ta mutu kanka ba? Ban san abin da kuka mayar da ni school ɗin nan ba. Kowace Jik and Jack suna take yi. Kada ku sanya in ci ubanta da kyau fa. Mufida ma ta gama haukanta ta shafa lafiya, bare wata arniya. Kada ka taɓa yarinyar mutane, arnan can sun fi ka hauka. Ko in gwada, mu ga cikin mu wa ya ɗarar ma wani." Anas ya zaburo, "Kar ka soma wallahi, babu ruwanka da ita, baka san tana yi ba, kawai ka ci gaba da nuna mata baka gane ba." "Naji," ya faɗa a taƙaice. "Yaushe zaka mana bayanin economic of production?" "Four," ya ce a taƙaice. "Four kuma?" "I, saboda zan je wani wuri da daddare." Duk suka kalle shi. "Yanzu barci zan yi, four kuma sai mu yi zuwa magariba ko bai muku ba. Amma a yau ba bal, ina zaka je?" Murmushi kawai suka ƙara bin sa da ido. "Wai lafiya?" ya buƙata yana ‘yar dariya. "Ina zaka je maka ce?" "Wanda zai bi ne ya shirya, ban hana ku ba." Duk suka yi shiru suna kallon kallo. Ya karkace da dariya, "Wallahi ku munafukai ne." Sadiq ya kai mishi duka, "Wallahi baka da gaskiya." Ya karkace da dariya. Mashin ɗaya suka hau, ɗakin a cike, bai samu yayi barcin ba, daga wannan sai wannan. Ya ga Bismillah.